Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 10. Usman kamar zai araba ki haka yake mama godiya har sai da mama ta dakatar da shi haka nan. Sannan ya fita, ita kuma ta nufi soro ta rufe gidan. Dan ragowar dambuna ta rage ta juyo a kwano ta nufi ɗaki da shi domin ta ba wannan a cicin. Ai sai ki tashi ki ci, gashi nan jirka mayan wata, tunda ke dai kunnen ƙarshe da ke kin fita kin nuna maza nono kin ji daɗi ko? Ina ce kin ji daɗi tunda duk irin kallon da nake miki a kanki. Ki koma ki sita da jikinki kin kasa fahimta. Ko harfa na kalla a gidan nan wadda ba ta kai rabin shekarunki ba ta san me nake nufi, bare kuma ke. Mama ta faɗa cikin zafin bebi ta da nufar wajen kwanciyarta. A maimakon bebi ta miƙe ta ci dambu, sai ma sake dunƙulewa waje ɗaya ta cikin hijabin da ta ja ta rufe da shi. Tana mai da numfashi sama sama kamar mai cuta asma. Tana rufe idanunta, hasken ƙwayar idanun shi take gani, yana aika mata da harara wadda ta gaza gane ta mecece. Ƙirjinta suya yake, wata zazzafar ƙwalla shi ta ji tana mata kai komo a saman kwarmin idanunta. Cike da mamaki ta saka hannunta tana share ta. Ni dai ka bar ni haka nan, wallahi tsoro kake bani, ta faɗa hakan a fili tana rufe idanunta. Rufe ga wani mayan kamshin da ya biyo ta ɗakin wanda take da tabbacin nasa ne. Aga walallen bacci ya kwashe bebi ba tare da ta ɗauki dambun ta ci ba. Usman yana fita waje ga wayan riƙe kular dambun yayi katamo jikin shi yana karkarwa ya nufi hanyar fita daga layin, amma ya jawa Aliyu Allah ya isa tafi kwando dubu, inda ya san wannan rashin mutuncin zai mishi wallahi da ba zai bar shi fita ba. Da taimakon torchlight ɗin wayar shi ya sami hanya har zuwa inda suka yi parking. A zuciya ya buɗe murfin motar shi ya shiga tare da kunna ba tare da ya dubi Aliyu ba, wanda idanun shi yake bisa kan screen ɗin wayar shi na danne dannen shi. Raba sai tare da ɗaukar hanya shi yana aika masa da harara. Saman kwalta ya hau ɗoɗɗor yana fafakawa gudu saboda zuwa wannan lokacin har an so mai yafi kaɗan kaɗan, ga kuma dare yayi. Motoci ma jefi jefi ne suke wucewa. Yana wajen kwanar Ganduje Goslo ya riƙe sa lokacin bai cewa Ali cikan ka ba, shi ma kuma Aliyu bai tanka shi ba. Dama ya lafiyar kura. Sai da aka sake su Usman din ya kuma jan motar da wani irin gudu a zuciya kamar zai zubar da su, sannan ya ɗaga kai shi yana kunshe dariya. Haba angon zai baban karnin gobe, me ya zafi kuma shi ba wuta ba, zaka nemi ka zubar da mu dan kai kana da wanda zai maka addu'a a ciki? Ya faɗa hakan cikin tsokana. Ai kuwa kamar jira Usman yake ya hausa babi. Yanzu dan tsabar baka da mutunci har ka iya fitowa ka bar ni a wannan bakin lungun, inda yan sara suka sun min illa kuma fa. Me zaka ce mai zai ita kai mata asara ko me? Murmushi yana sauke ajiyar zuciya. Ka gama? Dama aka wani ɗan abin kake tada jijiyoyin wuya? Ya ja fasali tare da furzar da huci na cikin bakinsa. Wani kan anya kai ko dan amini? Kai ina tantama. Idan ban da wata irin taka, kai baka san mata ba? Kai baka san mata ba, baka taba ganin ta ba. Daga dorin ɗosau ya haɗa ku zaka je gidanta da wannan tsohon daren kamar kwartan da ya rasa katanga? Abin naka ma bai tsaya a waje ba, shine har da shiga gidan tare da zama kana zuba kamar famfon da ya rasa maɗauri. Ka san girman Allah? Ba da ban ka ja da ƙarfin cin tuwo ba, babu abin da zai shiga da ni cikin gidan mutane. Dole ka dinga kitsa kanka Usman, wallahi wannan kwashe-kwashen naka wata rana sai ka ɗauko mana aljanu. Haba, ka ga yanzu fa ka duba ka gani, ita kanta matar ta ji babu daɗi da yarta ta fito ta same mu. Amma kai ko a jikinka, a maimakon ka bar musu gida ka fito waje, a'a sai ma sake bajewar da kai. Ni na gaya maka ka sauya halinka wallahi. Kawai don tsabar shirme zage-zage da mu wani shige gidan mutane da wannan tsawon daren, ni ka cuce ni wallahi. Allah ku ka cuce ni, ya faɗa cikin ɗaure fuska ta kamar bai taɓa yin dariya ba. Wata shegiyar dariya Usman sake sannan ya dube shi. Ah, ni da gidanmu, ai ni kuma na ga wuri. Ai ko ne mata kuka ga bugan da ba ku tafi can cigiya ta, wallahi tun tasowa ta ban taɓa ganin mace mai kirkin mamanmu ba. Saboda ta maka dambu ko saboda jarabar ka zaka dinga shige mata kana kalle mata 'ya'ya a sadaka. Ya faɗa ba tare da ya kalli side ɗin Usman ɗin ba. Kai ka san wannan baya tsani na. Inda haka ne ina da mata kamar zai, ai duk mata fanko ne a waje na, haka nake ganin su. Kai ne ma dai nake ganin wannan taɗazin da ta fito har ta so ta tada maka da tsohon tuzurancin ka. Wata shegiyar dariya saki da rainin hankali sannan ya ce, wa kenan? Au, ashe da wasu matan bayan ita mai dambun? Ai ban sani ba, tell me please. Ya ja magana yana haɗe hannun shi. Haushi ne kama Usman, dama ya san rainin hankali Aliyu sai yayi abin da ya sai yayi abu yayi kuma kamar ba shi ne ba. Shariya tana ɗaya daga cikin halin sawa da take mugun ɓata Usman ɗin rai. A yau Aliyu zai ganka, gobe zai iya nuna maka kamar bai taɓa ganin ka ba. Amma haka ya fi wa mata ko dan ya ga yana da farin jinin su ne oho. Ba za ka gane abin da nake nuna maka ba har sai wata ran ka je ka liƙa maka wata a cikin yaran nata, tunda har tana irga maka su. Allah ya sa a baka wannan ballagaza marar kamun kan da kunya. Ya faɗa idanun shi a rufe. Ban gane ba, kamar ya kai har ka zauna da su ka san duka halin kowa kenan? Murmushi ko ɗaya, hasali ma bani da sanin gaibu, wannan Allah kaɗai ke da ilimin shi. Ya ji ajiyar zuciya furzar da iska cikin bakin shi yana shakar sanyin mota.
Amma ka san komai yana da alama ko? Ba da tabbas rashin kamun kai a gare ta, amma akwai ƙarancin tarbiyya da kunya. Ya faɗa magana kamar ana fusgota. Akwai ƙarancin kamun kai da kunya. Usman yana ta tana mamakin wannan magana ta Aliyu. Shi ba bai ga wani illa a wajen yarinyar ba. Amma jibi yan uban sharrin nan shi har ya fassara ta. Ba za ka gane ba, matar ta bani tausayi. A wannan zamanin a rasa barka da waɗannan yara. Ai ta ma yi wallahi. Usman ya faɗa yana karya kwanar gidansu saboda har sun ƙara soma. Sai ka aure ta ka riƙe mata 'ya'yan gabaki ɗaya ubansu. Ina familin sa yake sai kai zarbai? Faɗa na ɗaga kanshi yana sama yana kallon saman mota. A'udhu billahi, na san babu haramci, amma ita ɗan uwa ce a gare ni. Ya kamata ka adana waɗannan baƙaƙen maganganun naka a gabana domin na hango tsana a cikin idanuwanka. Daman kai ka tsani mutum. Idan ka tsani mutum ai mutum ya banu. Please ka lafa musu. Bai tanka Usman ɗin ba suka shiga cikin gidan da taimakon masu gidan da suka masu gadin da suka wangale musu gate ɗin. Cike da sauri ya fice a motar, bai ko tsaya ɗaukar kayan shi ba. Usman ya ba shi haushi sosai. Yadda yake wani zaƙewa akan waɗancan mutanen, shi san bai son shigewa mutane. Tun daga bakin ƙofar falon Ammi ya watsar da maganganun su domin ya ɗauki abin shirme, don haka ran shi saka ya nufi cikin main falon na Ammi yana yin sallama a bakin shi. Cikin haɗaɗɗen takun shi irin na cikakkun maza ya yi wa falon Ammi da mikiya. Amma na zaune saman kafet tana ɓarewa Abba banana, ta jiyo fuskar ta tana ɗauke da ƙayataccen murmushi da ke amsa mishi sallamar da. Abba wanda yake zaune daga saman one seater, idanun shi sanye cikin medical glass saboda hasken kwamfuta da ke ajiye a saman cinyar shi yana dannawa, shi ma ɗagowa ya tare da ajiye kwamfuta a gefen shi. Fuskar shi ɗauke da murmushi, shi ma yana yi wa Aliyu barka da zuwa. Cikin wata iriyar sangartawa da ta yi matuƙar bani mamaki ta kuma kamar da ni har na tsawon wasu daƙiƙu, na ga Aliyu ya nufi gaban Abba da sauri, shi kuma Abban ya jawo hannun shi ya ɗago shi ya manna shi a jikin shi da tarin farin ciki yake furta. Babana, sannan ka da zuwa. Babana, yau ka saka mu cikin damuwa, tun wajen 9 muke jiran ka wallahi. Yanzu nake ayyana zan kira wancan yaron ya bi min kai. Abubakar kenan yayin su wanda su Abba ba sa faɗin sunan shi saboda ƙarar ɗan fara da suke masa. Zame jikin shi ta daja da baya kana ya tsuguna har ƙasa ya juya gaban Ammi, wanda ita ma fuskar ta take shaƙe da ɗimbin murmushi da ke nuna zallan missing ɗin ɗan nata da ta na 2 days. Sannan ya so gaisar da ita cikin ladabi yana kuma tambayar ta yaya gidan. Sosai ta sake tana amsa mishi, sannan ya juya gaban Abba, shi ma ya gaisar da ita tare da tambayar shi yaya ya baro China din. Cikin farin ciki Abban yake amsa mishi da alhamdulillah, yana mishi yana faman tsokanarsa. Zama ya kasan kafet ɗin ta da tankwashe kafafun shi na jin gwara su yi wani lissafin da Abban yanzu tunda yana available. Akwai order ɗin da yake so kamfanin su na nan zai yi cikin wannan watan da zai kama. To dama ya jima yana dakon Abban bai samu ganin shi available ba kamar yau, shi yasa yake son ya amfani da damar da ya samu a yanzu. Amma Abba dama zancen bai bar shi ya kai ba. No baba na, ka je tukunna ka huta. Ai ina na har zuwa satin da za a daura maka aure. Ba zan koma ba. Takanas na samu wannan hutun saboda aurenka. Wasu tashi ka je ka huta, abincinka yana falon ka na sama. Zuwa gobe sai maganar ko Allah ya maka albarka kai da sauran yan uwanka baki ɗaya. Ƙayataccen murmushi ya sauke wanda yake bayyana tsantsan kyawun shi, sannan ya miƙe yana kallon iyayen nashi. To Allah ya ba mu alkhairi, na gode ƙwarai. Ya faɗa yana rusuna kaɗan, sannan ya zura takalman shi da ya aje su a bakin ƙofar falon sanda ya shigo. Hanyar saman shi ya nufa yana jin wata gajiya ta yi mishi cap. Abba ne ya dubi amma cikin farin ciki yana cewa, ba ni ra'ayin bambanci a cikin 'ya'yana, amma har ga Allah wannan yaron ya fi kwanta min a raina. Fuskantar shi amma tai kana ta miƙo mashi banana ya karɓa ya lintsuma ta a bakin shi yana sauraron ta tana cewa, daman bambanta ƴaƴa ai shi ke kawo rabuwar kai, sai dai kuma za ka ga akwai wanda ya fi faranta maka. To ko da kana jin daɗin hakan sai ka bar abin a ranka, ka san ƴaƴa da kishi yanzu sai ka ji kai ya rabu. Amma kowa yana son mai kyautata mishi ai, abin da wasu iyayen ba sa ganewa kenan. Sai ga iri-iri suna nuna bambanci a cikin 'ya'yansu, wanda hakan ba ƙaramin tarwatsa kan zuri'a yake yi ba. Ni kaina Aliyu ya shiga raina fiye da tunani, sai dai ina dannewa saboda ban san ƴan uwan su ga na nuna musu bambanci a tsakanin su, saboda yaron nan iya gwargwado yana nuna mana muhimmancin mu na iyaye. Ka san girman Allah ko kaɗan bai son wannan auren, amma yadda ya ga mun dage akai tun ya biya haƙura da ita. Amma ita kai magana tana kuma ɓaro wata banana, amma a wannan karan nata bakin ta ya masauki da ita. Haka ne Bilkisu, Allah ya masa albarka ga baki ɗayan su. Da Amin ta amsa, sannan suka ci gaba da hirar ta fahimta ita da mijin nata wanda rabinta akan 'ya'yansa suke yin ta. Shi ko Aliyu tun daga steps ɗin bene yake rage kayan jikin shi saboda matuƙar gajiyar da ya wanda baya jin za ta bar shi ma iya tsayawa cin abinci. Ya fi buƙatar ya so gasa jikin shi da ruwan ɗumi tukunna kafin komai ya gudana. Bakin shi ɗauke da sallama ya nufi cikin babban falon nashi wanda ya ci gyara mai kyau, har wani turare aka zuba na ɗan Maiduguri. Babu abin da ke tashi a cikin falon nashi sai tsabar kamshi mai kashe jiki. Mamaki ya ganin kwan falon a kunne, amma sai ya basar saboda yana tunanin sista ɗin shi Amina wadda take gyara mishi wajen shi, ko ita ce da ta kammala gyara Ta manta ba ta kashe kwan falon ba, saboda Amina kaɗai ya yarje wa shigowa ta masa gyara. Amma yan biyu ya hutashe su, ganin sa yake kamar babu wata wadda za su mashi sai tsabar shirme da shiririta. Shirt ɗin jikin shi ya balle ya aje ta saman sitan falon, sannan ya zame trouser ɗin shi tunda dama ya bar jacket ɗin da ya ɗora saman su a can motar Usman ɗin. Daga shi sai singlet and boxer, sai da hanyar bedroom ɗin shi. Yana ɗan miƙa kaɗan saboda mugun gajiyar da ya fici ƙarfinsa. Ho ho ho, Umma ta iya ɗura. Saboda ta afka Khadija cikin uku bala'i, saboda tunda ta so mu ɗura mata maganin mata masu ƙarfi tare da gyara na musamman, kasancewar gabatowar bikin su yasa take jin ta a cikin wani irin feelings condition wanda kusan kullum sai ta yi zazzaɓi mai zafi tare da ciwon mara mai ɗan karan azaba wanda bai barin ta ta yi katabus, don hatta school ma ta daina zuwa. Kana ganin ta kasan tana samun gyara mai kyau domin ta ɗan ciko, ta goge, ta murje, ta yi fresh. Babu abin da yanzu Khadija ke buƙata kamar namiji. Cikin dare har kuka take yi idan jarabar ta ta motsa mata, sai dai idan zata inda zata gode wa Allah da yasa ita din bata fito cikin jerin mata mabiya maza ba. Hasali ma yawan tara maza baya cikin tsarin da tun taso ita bata da ɗaukar kai da iya yi da yanga tare da dan banzan kishin tsiya, musamman akan gwarzon nata Aliyu, wanda tun wajen sallar isha ta gama haɗewa cikin tsadaddun kayan kanti masu matse jiki. Ta yi ɓarin manyan turaruka masu kama jiki wanda ummanta ta bata abinci da abin sha ta kawo masa a matsayin nata na tarbarsa, wanda cikin taruwa da umman ta yi mata ta faki idanun Ammi har ta samu damar haihuwa saman nashi, wanda ita kanta ta san a tsananin dokar Ammi ba za ta bar ta ta keɓance da shi a fat ɗin shi ba. Shi yasa ta faki idon kowa ta nan ɗin. Tunda ta shigo ta ji ƙamshin turaren sa wanda yake kama cikin kujerun falon shi, shi ya far mata da kasala mai zafi tare da jin wani irin mugun feelings. Tun shigowar shi idanunta yake kafe a kansa, wanda ita take kwance saman three seater, ta rigingine hannunta da kuma da mararta. Ganin surar jikinta ba ƙaramin firgita surar jikin shi ba ƙaramin firgita ta yi ba, wanda har wani zullo zuciya take mata wajen angiza ta zuwa gare shi. Lumshe idanuwan ta tare da durowa ga dangadan ta nufi wajen shi. Cikin zalama ta ɗora hannunta a tsakiyar bas ɗin shi. Take kuma ta soma murza wajen kaɗan kaɗan, tana lumshe idanunta tana furzar da huci kamar wata mahaukaciya. Ta ɗora kanta a gadon bayan tana shakar ƙamshin sa. Yana ƙoƙarin murɗa handle ɗin ƙofar ya ji ɗumin hannu a kwankwasonsa. Cike da dakiya ya ci gaba da buɗe ƙofar ba tare da ya juyo ba. Tsananin mamaki ne ya kama shi lokacin da ya ji kwanciyar kan mutum a gadon bayan shi. Bai juyo ba, ya zura jikin shi zuwa cikin katafaren ɗakin nashi. Mamaki ne ya kashe shi lokacin da ya ji an jawo shi da ƙarfi zuwa gaban ƙofar, amma da yake namijin duniya ne ko gezo, sai ma jin da ta kamar ta jawo dutse. Kuka take a wannan karan tana murza kanta a gadon bayan shi. "Please yaya, don Allah ka juyo, ina buƙata ya." Ta kai magana da wani irin rawar murya. Kan ubancan ya jawo ta ashar wadda bata saba fita a bakin shi ba. Cike da zallar mugunta ya juyo da ita yana ƙare mata kallo, idanunta lumshe suke ruf kamar yar maye. Cike da mugunta ya tura ta yana watsa mata wani firgitaccen kallo, amma da yake hankalin nata yayi nisa bata jin kira, yasa take ƙara ƙoƙarin kai kanta gare shi. "Idan kika yadda wannan ƙazamin jikin naki kuma raɓar jikina, wallahi." Bai ƙarasa ba sai dai ya ja kwafa tare da matse yatsun shi. "Sha sha sha, sakarar banza kawai," ya faɗa yana buɗe ƙofar bathroom ɗin shi ya faɗa. Sosai ya shiga wani irin firgici. Wannan wani irin masifa ce, yarinya za ta yi masa fyaɗe har cikin ɗakin shi. Lallai tarbiyya yanzu ta kama uban ɗakin ta. To wannan fa a gidansu take, ina ga yan waje kuma, sai abin da hali ya. Tabbas yana jin zai ƙara saka idanu akan ƙannen shi fiye da yara, duk da ya san su ba su isa su yi ba, sai dai idan Allah ne. A cikin matuƙar tashin hankali ya wanka yana ayyana rashin kamun kai na Khadija, wanda lokacin da ya fito bai ganta a ɗakin nashi ba. Babu yadda zai da mahaifin shi, amma ba da ban haka ba da baya jin zai iya auren Khadija, saboda bai san maza nawa ta bi a waje ba. Wata sassanyen tsanar ta ji ta ƙara mamaye jikinsa da kuma zuciyar shi gabaki ɗaya. Don haka bai samu sukunin cin abincin ba, har ruwa kawai ke ta ɗaɗɗakawa cikinsa, har ya nafila ya haye saman bed yana faman sacin cikin zuciyarsa. Ita ko Khadija wannan tsawa da ya daka da mata ita da ita daga hayyacinta, a guje ta sauka ƙasa inda Allah ya so ta babu kowa a falon. Don haka kanta tsaye fat ɗinsu ta wuce a guje. Umma tana mata magana amma ina, kuka kawai take. Bathroom ta wuce sai ta sakarwa kanta ruwa har komai lafa mata. Sannan ta haye kan gado ta lamo kamar wata mara lafiya. Da tsananin damuwa ya kwana har zuwa wayewar gari. Ranar nashi a haɗe yake ta kamar an aiko mishi da saƙon rasuwa. Tunda asuba farko bai ta miƙe kanta tsaye ban ɗaki ta nufa domin ta gyara jikinta kamar yadda mama ta koyar da ita. Sosai ta gyara jikin nata, ta wanke ko ina, sannan ta fito waje ta yi alwala ta shiga cikin ɗaki. Lokacin su duk su mama su ma sun tayar da sallah, kasancewa ita ba ta yi tana fashi sa ta buɗe sif ɗinsu ta kaya, ta ɗauki wanda za ta saka tare da pant da tsummanta. Ta ɗan ja gefe ta shirya kanta. Suna idarwa su mama suka fita waje domin haɗa sanwar dambu.
Ita kuwa kwance ce tana karatun askar ɗinta na asbahi wanda ta haddace shi da ka. A ɓangaren Aliyu kuwa rana bai kirin ya kwana da shi. Ranar nasa ko da asbahi ma da ya tashi watsa ruwa kawai ya tare da nufar masallacin su wanda ke cikin harabar gidan. Ana yadarwa ya fito saboda yana son ya sammakon office domin akwai abubuwa masu yawa da ke gaban shi. Hi Mrs. Man, barka da asbahi, ya ji muryar Usman wanda shi ma kusan a tare suka fito daga masallacin. Dan dakatawa ya har Usman ɗin ya ƙaraso sannan suka jira ciki saboda dama ƙa'idar sai duk safiya sai sun je sun gaisar da mahaifan nasu. Anya Usman yake bashi labarin rainin hankalin da zai taimaki domin ko ɗaya ko da ya koma jiya tare da dambun nan ya tarar ta yi barci, ko da ya tashe ta sai ta saka masa kuka wai dan me tana baccin ta mai daɗi zai tada ita. Da ƙyar lallaɓa ta ta koma baccin nata ba tare da ta ci dambun nan ba, amma ta ce yau da safe za ta ɗumama ta ci. Ya saka mata a cikin fridge. Ya ƙarasa gaya wa Aliyu yana dariya, shi kuma almurmushi kurum ya saboda damuwar da ke ran cin ran shi. Dama ai shi ma Usman din ya saka kanshi ne, amma shi kan baya jin zai tsaya mace ta dinga bashi oda irin haka nan. Sallama suka cikin babban falon abban su wanda suka tarar da sauran yan uwansu a zaune. Wanda ya gaba shi ɗauke da medium cup wanda aka shaƙe shi da tatacciyar zuma mai kyawu wanda suke shan ta a duk wayewar su bahi. Wannan al'adar mahaifinsu ce tun suna ƙanana yake musu hakan, kuma gashi har girman su ba su daina ba domin hatta su ya Abubakar da su da suke manya su ma sai sun zo shan zuma kullum ta Allah. Gaisa suka yi da su Abba sannan suka gaisa da Ammi da ya Abubakar. Usman ne ya mika hannun shi ya ɗauki zumar gaban Amina ƙanwarsu wadda take gaisar da su cikin respect. Shi ko Aliyu miƙewa tare da kallon Usman ɗin. Ni fa zan je na shirin office ne, don Allah kar ka mana delay, kaga mota na har yau tana garage, please ka shirya da wuri. Da kallo Ammi ta bisa. Kai ba za ka sha zuman ba kenan? Ɗazu ma na hau saman ka yadda na jera maka abincin na haka na same su. Sasa na suka kwaso musu baka taɓa ko kaɗan ba. Dan shafa kan shi tare da kallon ta kaɗan ya ce, Ami ban jin kai komai baki na yanzu da sassafen nan ne. Sauri nake yi kin gayo ko morning training ma ban je ba saboda na yi latti. Abba ne ya cafe magana. To bari a haɗa maka break sai ka tafi da shi office ɗin ko? Ai baka tafi haka ba. Cikin sauri Usman ya amshi magana. Dan Ami ku bar shi kawai, akwai masu dambu wallahi yan gayu kawai ma sai a can sai mu ci ko. Harara da Aliyu watsa wa Usman ita ta saka Usman din babu shi ya ja bakin shi ya. Amma dariya, Abba dariya, ya Abubakar dariya, su Amina da yan biyu ko suna son yin dariya amma suna tsoro. Huhu ya wuce saman shi ya bar sa nan sai da ya tafi sannan ya Abubakar ya dubi Usman. Kai ma ka san wancan muskilin ba zai iya cin abincin waje ba. To kana ce kurum irin taka. Idan suka dan taba kaɗan sannan suka yi iyayen nasu salama, kowanne nufi yin abin da ke gaban shi. Yan biyu shirin school, Amina shirin office, su masu Usman na farfaɗin suka yi domin yin shirin fita office ɗin. Amma da Abba kaɗai ne a falon suna kallon labarai a tashar CNN. Cikin kuzari da zafin nama ya gama shirya kan cikin fari kal ɗin yadi tishu, baƙar hular zannan da baƙin takalmi mai rufaffen sama, sai baƙin agogon Rolex da ya ɗaura tsintsiyar hannun shi. Tunanin turarukan shi masu azababban ƙamshi yawa jikin shi barin su. Da hanzari ya ɗauki jakar laptop ɗin shi tare da tarkacen wayoyin shi, bai saka komai a cikin shi ba, ya kullo ƙofar bedroom ɗin shi tare da sakowa zuwa ƙasa yana zuba uban ƙamshi. Ba ƙaramin kyawu na shiga ta mishi ba. Ta kuma ƙara mishi kwarjini da haiba tare da tsantsar kyawu irin na asalin yaren Hausa Fulani. Still da ya kuma samun iyayen nashi a falo, hankalinsa yana kan TV saboda labaran da suke kallo na safiya. Ƙarasawa ya gaban su tare da tsugunnawa har ƙasa ya gaya musu cewar zai tafi office. Amma ce ta dube shi. Aliyu, wai me yasa kake son ja min magana ne a gun mutanen gidan nan? Kullum ɗauka suke ni nake ɗaure maka gindi, hatta mahaifinka ga yanan duk sangartar da yake yi maka, amma wata rana idan idanun shi rufe sai ya ce ni ke shagwaɓa kawai. Ta numfasa sannan ta ci gaba da magana. Jiya ka dawo daga Lagos amma ka gaza zuwa ka gaishe da su. Yanzu ma haka fita za ka yi amma ba za ka iya zagayawa gaishe da mutanen cikin gidan nan ba ko? Kansa yana ƙasa yana wasa da kafet ɗin falon da hannun shi guda, bai tanka amma ba kuma baya tunanin har ta gama faɗan zai iya tankawa saboda bai san me zai ce mata ba akan hakan ba. Ba magana ake maka ba wai babana? Ɗazu na Alhaji babba ya gama yi min faɗa akan yadda ka zo baka je ka gaishe da su ba. Ka gani fa bana son abin da zai dinga kawo matsala da yan uwana. Cewar abban kenan wanda hankalin shi ke kan TV na gaban shi. Ai haƙuri zan gyara insha Allah, ya faɗa haka yana jin ransa yana suya, shi fa abubuwan gidan nan nasu sam sun soma fitar mishi daga kanshi. Miƙewa yana kuma yi musu sallama ba tare da ya nufi inda Ammi ke nusar da shi ɗin ba. Dama na san wannan shegin taurin kan nashi wallahi ba zai je ɗin ba. Ya dai faɗa hakan ne don ya amsa maganar tawa kawai. Allah ya Allah, Allah ya yi wannan yaron wannan kafiyar taurin kai nashi, amin. Cewa Amin tana kallon Abba wanda ya kamar bai ji ta ba. Bakin space ya tsaya suna gaisa da su Fahad da sauran ƙannan shi wanda suke cousin kafin ya ɗauko wayar shi a cikin aljihun wandon shi, farin yadin jikin shi yana ƙoƙarin neman layin Usman ɗin, sai ma gashi nan ya fito cikin shigar black suit wadda ta yi mishi kyawu babu laifi. Ba tare da ɓata lokaci ba Usman yawan motar ki suka shige ta da nufar bakin gate. To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.